Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A barkan mu da wannan lokaci mai tarin albarka. A kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum, a yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko domin fito muku da wani muhimmin sirri, wanda wannan sirri ne babba wanda ba kowa Allah ya sanya zai iya jin zai iya ba da wannan sirri ba, sai wanda Allah ya sanya mutum mai ba da abun mutane ne ga mutane. A kamar yadda aka sani, 'yan uwa, wannan ya sun ce mai faman nakasa. Wannan kau sirri ko manyan malamai ba kowa suke ba shi ba. To wannan sirri, 'yan uwa, kada a gan shi a je a cuta da shi ko a yi zalunci. Ba mu ba da shi don wannan ba. Mun ba da shi ne domin taimakon 'yan uwa, a musamman mu almajirai waɗanda ba mu yi ƙarfi ba, to saboda su muka fito da wannan sirri. A 'yan uwa, ana aikata wannan sirri akan buƙata. Insha Allahu a zo maka da buƙatar ana so a kashe shari'a, ko kuma wata rigima ce ake an yi an yadda za a yi ta ƙare, ana so a kashe ta, to ana yin wannan yasin domin kashe ta, ko kuma ainihin a soyayya ce ake so a tsaida, an yi an yi an yi an yi a tsaida soyayya ta kasa tsaiduwa, to ana iya farraƙu da wannan yasin. 'Yan uwa, amma sharaɗi, ita wannan yasin gaskiya ba a yin ta a gama ta ba a yanka ba. Eh, dole in za a yi ta sai an samu shekararren kaza da zakara, ana gamawa a yanka su. To insha Allahu za a ga biyan buƙata a cikin wannan sirri. A yadda ake karanta kawo wannan sirri, yadda ake aiki da shi, za ka samu wajenka ka keɓe inda kake aiki. A gidanka ne za ka keɓe, ko kuma a inda kake aiki na malantaka, ko kuma ka samu gida wanda babu kowa, ba dai a san hayaniya wani ya takura ka ko wasu abubuwa su rinƙa zuwa, sai ka keɓe kai kaɗai. Sai ka yi alwala, ka samu turarenka alƙalin goma, ko ka samu wardi ka shafa. To sai a ci gaba da wannan aiki, 'yan uwa, za a ga abin mamaki. Da ka ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ka yi faman nakasa fa inna ma yankus, faman nakasa fa inna ma yankus, faman nakasa fa inna ma yankus, sai ka yi ƙafa 11. Sai kuma ka ƙara innaka laminal mursalin, shi ma sai ka yi faman nakasa fa inna ma yankus, faman nakasa fa inna ma yankus, ƙafa 11. Innaka laminal mursalin, shi ma haka za ka yi ƙafa 11. To 'yan uwa, kowace aya dai in aka kawo sai ka yi faman nakasa fa inna ma yankus ƙafa 11. To insha Allahu za ka yi wannan yasin ɗin ƙafa uku. To bi iznillahi kana gama wannan yasin ƙafa uku, ka samu ainihin a shekararren zakaranka da kazanka shekararru, mace da namiji, ka yanke.
Naman ba za ka ci ba kai da kai aiki ba za ka ci naman ba. Duk yanda ya burge ka, kar ka kuskura ka ci shi. Ba za ka ci shi ba, a dafa a ba da shi sadaka, kai ba za ka ci ba. To in aka yi haka in sha Allahu 'yan uwa za a ga biyan buƙata bi iznillahi ta'ala, kuma za a yi godiya da Allah sa albarka. Mun fito da wannan sirri saboda yadda ake ta maganar almajirci, abubuwa sun yi ƙasa. To 'yan uwa a je a yi ta waɗannan sirrurruka. Daga nan muke taƙaita wannan bayani. A bibiye mu a shafinmu na YouTube domin samun sauran asrarai da muke fitowa. Wassalamu alaikum warahmatullah.